Danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode.
Kai, za mu tambaye ka. Kar mu tambaye ka ka tsaya kana mana nuku-nuku. In ka tsaya ka yi mana nuku-nuku, ka cuci kanka a banza, don mu rayuwan ka ba komai bace a gurinmu. Kai!
Na'am oga.
Waye za ka kira ya zo ya fanshe ka? Da kuɗaɗe, ba kuɗi ba. Kuɗaɗe, waye kake ganin zai zo ya fanshe ka nan da awa ɗaya?
Akwai, oga.
Ka kira layinsa.
081 611 0895.
Kar in danna in samu damuwa, ka san mu ba ma jiran reni. Hello? Kana magana da Jan Wuya?
Eh, ina jin ka.
Na kama ɗan uwanka, nan da awa ɗaya ku kawo kuɗaɗe ku fanshe shi. Idan kun yi wasa yau ya kai tsawon awa ɗaya ba ku zo kun kawo wa'innan kuɗaɗen ba, zan yar muku da gawansa a kan kwalta.
Kuɗin ba nawa ba ne, nashi ne, ku tambaye shi adadin kuɗin da kuke so a turo muku.
Ka ji maganar da muka yi da ɗan uwanka akan bayanin kuɗaɗe. Yanzu ka faɗi nawa ne za ka ba mu.
A oga, ka faɗa ne nawa zan ba ku.
Kai, ni idan na faɗi kuɗi, dole ne sai an kawo kuɗin. Idan kuma ba a kawo kuɗi ba, rai zai fita. Kana ji na?
To oga, zan ba 8,500.
Nawa kace?
8,500.
Bora uba. Ka san Allah, in ka ga ka bar gurin nan a raye, an kawo kuɗaɗen da za su biya mun wannan buƙatun nawa. Buƙata na na ɗaya, ina so in saya stadium na AC Milan, wato San Siro, in kwaskware ta. Bayan na kwaskware ta, in kori mutanen, in kori 'yan wasan ciki, sai in kawo sabi. Buƙata na na biyu, ina so in buɗe kamfanin siminti a state 14. Sannan buƙata na na uku, ina so na gina quarters mai gidaje ƙwaya 450. Sannan buƙata na na huɗu, ina so na sayi jirgi mai saukar angulu guda huɗu. Zuwaira, bacci yake yi?
Tun ɗazun ya mutu.
Salamu alaikum.
Kai, ba mana salama nan, ka samu guri ka zauna. Me yake tafi da kai?
Ranki daɗe boka, jiya ne wani mafarki, shine nake so a fassara min.
Mafarkin meye ne ka yi?
Allah gafarta bokanniya, jiya ne na yi mafarkin ɗan sanda ya kama ni.
Idan ka kwanta rashin lafiya zai wuya ka tashi.
Allah gafarta bokanniya, yanzu idan mutum ya yi mafarkin 'yan banga sun kama shi, mene fassara?
Dubu huɗunka ne za su zube.
To yanzu ranki daɗe boka, idan mutum ya yi mafarkin shugaban ƙasa mai ci yanzu ya kama hannunsa, to mene fassaran?
Yunwa ne ajalinsa.
Salamu alaikum.
Ba mana salama nan, ka samu guri ka zauna.
Menene ka tafi da kai?
Bokanniya, duk abokanayena da muka tashi da su, gaba ɗaya duk sun yi kuɗi, ni kaɗai ne a cikinsu ban yi kuɗi ba. Kuma duk abun da na fara tarawa, daga na fara tarawa, gaba ɗaya samuna sai ya tsaya cak. Ba zan sake samu ba sai na cinye wannan kuɗin. Gaba ɗaya ni na rasa mene yake damuna. Ina so ne in yi kuɗi kafin nan da azumi.
Uwa ka shege, uwa ka shege, uwa ka shege, uwa ka shege. Abun da ya hana ka kuɗi, ka taka kashi matsiyaci ne. Shi ne ya sa baka yi kuɗi ba.
To yanzu boka, yaya za a yi?
Da aka ciro mana an ci mataimaki shugaban sojojin Najeriya.
Kai, in dai haka ne wallahi na fasa arziki.
Aljanu sun riga sun yi saini. In baka kawo daga yau zuwa gobe ba, za ka iya mutuwa.